To, kamar yadda ka sani, ba ɗan adam wanda zai ji daɗi idan yana kowane al'amari, ba siyasa kawai ba, ko kasuwanci ne ko siyasa ce, in aka samu matsala aka san abin da ke tsammani, ba za ka ji daɗi ba. Ni na tsaya matsayina na uba. Tun lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka zaɓe ni sanata karo na uku, na samu shi mai girma gwamna Abdulaziz Yari Shettima Mafara, na ce mashi to bayan wannan zaɓen maganar takara ta ta jiha, alhamdulillahi na wadata da abin da Allah ya mani. Shi zai takar kujera ta ta Senate, sannan kuma in lokaci ya yi, ya yi shawara a hito da wanda yake ganin yake so ya gaje shi. Domin bayan na gama na mulki, na goyi bayan mataimaki na, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya ci nasara, ya canza siyasa, muka zo na tsaye da shi, muka tsaye da Abdulaziz Yari, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi nasara. Don haka na ce in za a yi na uku, su za su zauna su yi shawara a ga abin da za a yi. Shi yasa na tsaya matsayina na uba. To ai ka ga maganar sa ta gaba, har yanzu ina cikin APC. Kuma har yanzu kamar yadda na gaya maka, ni na ɗauki matsayin kaina ni uba ne a APC a jihar Zamfara. Amma a matsayi na ƙasa ina cikin kwamiti na ƙoli wanda ake kira caucus committee, ina cikin board of trustee, wato kwamitin dattijai. Don haka duk shawarar da za a yi ta APC har gobe ina ciki kuma ana kira na taro. Don haka a jiha yadda zan yi kamar na gaya maka, zan ba da shawara inda ya ga ya kamata in ba shawara, in na ga shawara za ta yi amfani. Tun lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na shiga siyasar nan, na fara da 'yan uwana da surukaina da aminaina duk suna cikin harkar gwamnati. Don haka don yau ka ga ɗana ya shiga, kamin shi kawuna ya yi mataimakin gwamna. Me yasa lokacin ba a ce ga wani abu ba? Don haka ni ban ɗauki cewa zumunci na jini kawai shine zumunci ba. Duk wanda ka sani 'yan siyasar Zamfara wanda ke APC ko a PDP a yanzu, da yawansu duk yaran Yarima ne. Ai duk wanda yake siyasa a Zamfara ya san tun farko ni lokacin da aka tsaida Mamuda, aka tsaida Abdulaziz mataimaki, Mamuda ya zo daga baya kusan zaɓe ce baya son shi. Aka ɗan yi rigima nan ne muka faɗa faɗa da shi. Aka zo har ya zo ya zama gwamna, aka canza abin nan mataimaki ya zama, aka yi zaɓe ya zama gwamna. Daga baya aka zo Abdulaziz ya zama, ni na zo na ce Wakkala ne zai mataimaki. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su nasara, nawa guri shine Wakkala ya gaji shi Abdulaziz. Amma tun da Abdulaziz na riga na gaya mashi cewa shi zai zauna ya nazari ya ga wa ya kamata ya goya baya. Na ga ya nuna baya son Wakkala, kaga ba zan fito in faɗa da Abdulaziz ba domin ina so Wakkala ya zama gwamna.
Kenan gwamna ya fi ƙarfin ka?
Ba maganar fin ƙarfi ba ce. Ita rayuwar nan da kake gani ta musulunci, ta musulmi, ya kamata kowane musulmi ya san matsayin shi. Lokacin da Allah ya ban mulki, ya ba ni dama in amfani da mulki na in tafiyar da mulkin. Amma tun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke wannan mulkin daga hannuna, ya ba wani yaro na, ya koma na kuwa matsayin mai ba da shawara. Saboda haka kuma shawarar nan akwai ƙa'ida. Bai kamata a ji ni gidan rediyo, gidan talabijin da jaridu na zo ina cewa gwamna bai yi kaza ba, gwamna kai kaza. Zan je in same shi ɗaki ko ofis ko gida, ko in kira shi ya zo gidana in gaya mashi ga abin da ya kamata a yi. In na ba shi shawara, in ya ɗauka, walillahi alhamdu. In ya ɗauka ta yi kyau, mu ji daɗi tare da shi. In ya ɗauka ta ɓaci, in hi shi jin zafi. To haka rayuwa take tafiya. Alaƙa ta shi wannan wanda yake shugaban gwamnati yanzu, wanda yake gwamnan Zamfara, da kwamishina ɗina ne. Don haka wata ƙaddarar Allah ta sa ya zama gwamna, ba ta zaɓe ba. Allah ne ya ba shi ta hanyar kotu. Yanzu yana nan matsayi ne na yaro na, kuma ina tabbata maka abin da ke guri na in ga cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a Zamfara. Duk shawarar da ya kamata in bashi, zan bashi. Na je na ziyarce shi, na mashi murna, kuma na gaya mashi wasu shawarwari da ya kamata ya fara da su. Misali, fannin tsaro. Na biyu, na ce tallafa ma mata da matasa.
Na farko, wannan ya fara tun farkon shi tsohon mataimakin gwamna ɗin sadda ya karɓa. Kowa ya san ga lokacin shi ne aka fara kashe-kashe, har aka fara sa 'yan sa kai suna faɗa da Fulani wanda suke cikin daji, ana kashe mutane. Ga lokacin shi aka fara. Amma abin da ya kawo wannan, kamar na ga maka, ɗan canji ne na yanayin rayuwa. A lokacin da gwamnatin Jonathan take mulki, a kowa ya san da aka yi mulkin. Mutane kalilan na kusa da su sun kwashe wawure dukiyar jama'a, wanda har shi yasa kamar ita tsohon minista ta mai, ta man fetur Diezani, ake ta neman ta na cewa ta zo ta mai da kuɗin da aka abin da sauransu. To irin wannan shi ya ƙara kawo talauci. Ko da Buhari ya hau, ƙasar nan ta kusa gurfanewa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ya hito da tsari wanda yake in ka duba shekara 2 da 3 da suka wuce, an yi noma mai yawa, an samu ruwan sama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa, an fara samun canji. To amma wannan yanayin na talauci ba ɗaya rana za ka zo ka yi maganin shi ba. Ai ba 'yan bangar siyasa ne ke kawo matsalar tsaro ba yanzu a Zamfara ko Najeriya. Kaga Zamfara, Sokoto, Katsina da duk sauran jihohin Arewa, ana nan ana ta wannan matsalar. Talauci, kamar da gaya maka, mutanen da suke yi su kawo mutane su ce a ba su kuɗi, me ke kawo wannan talaucin zuciya da kuma raunin imani. A ai tsari da ne lokaci na ba talaucin. Kamar yadda ka sani, menene wasu mutane ba san ma menene shari'a ba. Shari'a tana rukuni biyu: fannin mu'amala da fannin hukunci da ake kira haddi, wanda kotuna suke yi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutane shugabanni sun kula da fannin haddi, ana ɗaukan matakan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ɗauka, ba za a samu wannan matsala ba. To ka sake jin an yi sata? Ai lokacin da aka yanke hannun mutum ɗaya, wani yana gidan yari ya gwada, yana son shi kanshi na farko ɗin ƙoƙari ya gwada ya ne da gaske muke ko ƙarya ce ake yi. Siyasa ta shigo ciki, aka zo lokaci ya an ba shi dama ya je ya ɗauka ƙara, bai ɗauka ba, lokaci aka yanke mashi hannu. Da aka yanke na biyu, sai muka ci gaba da lurar da jama'a ta wa'azi cewa kafin mutum ya sata ya diba hannun shi ya gani shi yana son ya rasa hannun shi. So mutane suka gane, sai aka kai ga kamar yadda wannan gwamna ya faɗa na yanzu, an kai ga lokacin da a Zamfara za ka buɗe shagon ka je kai sallah ka dawo, ko ƙwara goro ɗaya ba a ɗauka a shagon ka ba. Saboda mutane na ɗaya suna jin tsoron Allah. Mai amfanin shari'a ɗaya fa tana ƙoƙarin ta tsoratar da mutane ne. Ai kamar na faɗa maka, ba magana tsari ba ne. Lokaci na an yi tsari, canjin shugabanni, da a ce kaga ana jagoranci na musulunci, da zan tsaya har rayuwata ta ƙare. To ko ta ƙarin sai ta ƙare, in ta ƙare ma wani ya zo ina zuwa da wani tsari daban. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kafa daular musulunci, aka zo sai na Abubakar radiyallahu anhu yayi, sai na Umar radiyallahu anhu yayi, Usman yayi, sai na Ali, har zuwa yanzu za a samu wasu zo. In ka diba daular Usmaniya da aka yi ta Turkawa, an yi daular musulunci, Turawa su zo su ije, a zo a yi kaza, haka za a ta taya. Ita duniya haka Allah ke son ta. Kar kai mamaki cewa shi ma wannan na gaya maka cewa ɗan gidan Yarima ne, gobe ka ji an ce ya dawo APC. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ba mulki Zamfara, halin da ake ciki yanzu, shekarun da aka hito, yana da alaka da siyasa ta. Wannan ya rage ga hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ni abu na ɗauka rayuwa ita gaba ɗaya, kamar yadda gaya maka, kowa ɗan siyasa ne. Ai shi Buhari, kamar yadda na gaya maka, shugaba ne adili, kuma yana son ai tsaye adalci. Saboda ka shi yana gani ya faɗa zuwa shi Zamfara cewa ga ƙa'idojin da jam'iyya ta bayar ba a bi su ba, don haka bai yarda da abin da aka yi ba. Eh, kamar yadda na gaya maka, ni ɗan siyasa ne, kuma insha Allahu siyasar Zamfara, kamar yadda na gaya maka, matakin jiha na gaya ma gwamna tun da aka zaɓe ni shekarar 2015, magana takara ta jiha Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na kai ƙarshen ta. Idan zai takara sai dai ta fannin ƙasa. Kuma wannan ina da wannan guri insha Allah, in Allah shi ke tsari. In ya sa ni cikin tsarin shugabannin Najeriya, to zan fito kuma za a yi nasara in Allah yadda. Akwai ƙuduri dama shi ita ƙudurin rayuwa na faɗa maka shi shugabanci in ka fara shi siyasa ba bari za ka yi ba.
Sai lokacin da aka ce ko na tsuha, za ka yi ga in ma ban takara ina ba da shawara.